حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Da tanyansa muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, muna godiya, kuma ya kamata mu ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan addini miƙaƙƙe, tsayayye, cikakke da ya azurta mu da shi, ya turo mana manzansa zaɓaɓɓe a cikin manzanni. A cikin manzanni gaba ɗaya babu kamar ulul azmi minar rusul, a cikinsu babu kamar Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe shi, ya aiko mana shi a matsayin ɗan aike don ya zama hanya ɗaya ɗaya da saƙon Allah zai ringa riskar mu. Babu wani da saƙon Allah zai iya riskar mu ta hanyarsa in ba Muhammadu ɗan Abdullahi ba, farin jakada, almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam. Shine ake turo masa da Jibrilu, ko a nuna masa a mafarki, ko a kimsa masa a ƙirjinsa ga abin da Allah ike so, shi kuma ya sanar da al'umma. Wannan yana baka hasken cewa duk abin da ka gani da a matsayin addini wanda ba ta kan Annabi Muhammadu ya biyo ba sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ne, ƙira ne, ƙage ne, kuma saɓan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da wannan annabi, ya zaɓa mana zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, shine ɗan aiken da aka turo mana, ya zaɓa mana littafin da ya fi kowane littafi, shine Ƙur'ani, wanda gaba ɗayan littattafan da aka ba wa sauran annabawa sun nutse, sun ɓace a cikin Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa muhaiminan alai, shi Ƙur'ani da ka gani, wato ainihin gaba ɗaya sauran littattafai sun nutse a cikinsa. To wannan Ƙur'ani yake ba mu labari, yace: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Allah a cikin wannan Ƙur'ani yace a yau ne ranar Juma'a a filin Arfa, ranar da wato a hajin manzon Allah na bankwana, ranar 9 ga watan Zulhijja a garin Makka. Allah ya ce al-yawma, a wannan yini ne, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku taf. Duk abin da za a yi shi da sunan addini, na cika muku shi, in ji Allah. Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata ta zama cikakkiya, ba a buƙatar ƙari. Wa raditu lakumul islam dina, na kuma zaɓa muku musulunci, na wajabta muku musulunci ya zama shine addinin da za ku yi. Inna dina inda Allahil islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ya ku bayin Allah masu girma, addinin Allah ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da Allah ya cika addini, wato ainihin kuma yayi bayanin addinin ya cika subhanahu wa ta'ala. Babu wani da aka bawa dama bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙiri wani abu da sunan wato ainihin ibada, da sunan cewa idan ka yi wannan abu Allah zai baka lada, da sunan cewa wannan abu zai kusanta ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan annabi ya yi bayani dalla-dalla, kuma ba a ga wannan abin a cikin abin da kai kake a cikin bayanin manzon Allah ba. An turo shi ne litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, kai wa mutane bayani Dalla-dalla, wato ainihin na abin da aka saukar musu. Shi fa annabin da aka turo mana aka ce litubayyana linnasi, littafin da aka turo mana aka ce tibyanan likulli shay, sannan kuma wani lalatacce, batacce, fanɗararre bayan barin annabi duniya ya zo ma da wani abu daban. Babu a cikin Ƙur'ani wanda yake tibyanan likulli shay, babu a sunnar Manzon Allah wanda ya zo litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, kuma ya ce ma wannan abin addini ne, kuma ka yadda. Sai in kasa gane kai ne batacce ko shi ne batacce. Waye bataccen batattu a cikin ku? Shi yasa in an je lahira za a yi zage-zage da 'yan bid'a da malaman bid'a. 'Yan bid'a su ce ku kuka batar da mu, mutanen banza. Su kuma malaman bid'an su ce babu ruwanmu, ai ba mu tirsasa ku ba. Haka in an tarkata su an kai su wuta, shedan zai tashi yayi musu huɗuba, yayi musu lakta, ya gaya musu to fa kar ku zarge ni, ku zargi kawunan. Muhammad ya zo, Ƙur'ani ya zo, aka yi bayani dalla-dalla. Dubunnan hadisan manzon Allah ba su ishe ka ba. Ayoyi 114 a surori 114 a Ƙur'ani ba su ishe ka ba. Duk kai watsi da su, ka tafi wani abu da aka ƙirƙiro shi, annabi bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba. A daidai lokacin da Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ike cewa duk abin da bai zama addini ba lokacin annabi da sahabbai, lokacin da ni Imamu Malik nake raye ba zai taɓa zama addini ba. To kuma kai naka ma watakila bayan Malukun aka ƙirƙiro shi, kuma ka yadda addini ne. Lallai wannan bata ya kai bata, kuma ai mutum bayani saboda zuciyar ta rufe, ya kasa bayanin wai ya kasa gane menene daidai. Ya ku bayin Allah masu girma, mu tsaya ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa taraktukum alal bayda, na bar ku akan wata hanya faratar waltas. Annabi ya ce la yazigu anha ba'di illa halik, babu wanda zai karkace wa hanyar da na tafi na bar ku akai, ba wanda zai bar koyarwa ta Qur'ani da sunnata sai halakakke. Duk wanda kaga yana bautawa Allah da wani abu da ba haka annabi ya koyar ba, za wannan mutumi halakakke ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, gaba ɗaya al'umma ta za su shiga aljanna, in ji manzon Allah. Sai ce illa man aba, sai wanda ya ƙi shiga, baya so, ga aljannar an buɗe, shi ba zai shiga ba, baya so. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce wa mai ya aba ya Rasulallah, wa zai ƙi shiga aljanna ya ɗan aiken Allah? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya min ɗa'a zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba min shi ya ƙi shiga aljanna kenan. Kenan ɗan bid'a ya ƙi shiga aljanna kenan. Shine bayanin wannan hadisi da annabi ya ce la yazigu anha ba'di illa halik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni tarikun fikum, ni ɗinnan zan tafi na bari a tsakaninku, ma in tamassaktum bihi, wani abu wanda idan kuka yi riko da shi, lan tadillu ba'di, ba za ku taɓa ɓata ba bayana. Sai ce kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata, in ji manzon Allah. Ina mamakin wanda yake bautawa Allah ba da Ƙur'ani ba, yake bautawa Allah ba da sunnar manzon Allah ba, bisa bid'a, kuma wai yayi da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne. Duk wanda baya bautawa Allah da Ƙur'ani da hadisin manzon Allah, in ya kwana dubu yana cewa yana son manzon Allah, ƙarya yake yi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Lokacin da Yahudawa suka yi da'awar san Allah, sai Allah ya ce ƙarya ne, ka gaya musu ya Muhammadu, idan da gaske kuna san Allah, ku bi ni, ni Muhammadu, ku bauta wa Allah bisa koyarwar Muhammadu dan Abdullahi al-Makkiyul Qurashi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai nake nufi wanda yake kwance a garin Madina sallallahu alaihi wasallam. Shi nake nufi wanda Ya rayu shekara 10 yana kira zuwa ga tauhidi a garin Makka, ya shekara 13 yana ɗaga kalmar Allah a garin wato ainihin Madina. Shi nake nufi, ɗan aiken ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Shi nake nufi wanda zai ɗaga liwa'ul hamdi ranar alƙiyama. Shi nake nufi wanda shi kaɗai za a fara buɗewa aljanna. Shi nake nufi wanda zai ceci al'umma baki ɗayanta a filin alƙiyama. Shi nake nufi, baban Fatima, mijin Aisha da Hafsa sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗin dai nake nufi, Muhammadu ɗan Abdullahi. Ƙarya kake yi kana bautawa Allah a wani salo ba nasa ba, kuma kai da'awar soyayyarsa. Allah ne ya fara ƙaryata waɗanda suka yi irin wannan ikirari, su ne wato ainihin Yahudawa. Annabi ya ce in kuka rayu akan Ƙur'ani da sunna, to ba za ku ɓata ba har abada. Babu wanda yake ɓata daga kan hanyar gaskiya, daidaitaccen addini, sai wanda ya bar sunnar Manzon Allah ya yi riko da bid'a, sai wanda ya bar ilimi ya riƙe son zuciya. Allah Maɗaukakin sarki yana ce je cikin Musnadu na Imamu Ahmad, za mu tarar yayi ruwayar hadisi daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitowa tsakaninsu, sai khatta Rasulullah, sai annabi ya zana wani layi sallallahu alaihi wasallam, da hannunsa ya zana, sai ya ce: "Haza sabilullahi mustaqima." Wannan ita ce hanyar Allah, bi ma'ana addinin Allah miƙaƙƙe, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya koma hagun wannan ya yi wasu layuka, i koma dama ya yi wasu layuka, sai ya ce wa'annan layukan kuma su ne asubul, wasu hanyoyin daban. Me yasa annabi ya yi su a kusa da wannan layin? Saboda wannan layukan suna da'awar su ma musulunci ne, suna jingina kansu zuwa ga addinin musulunci. Shi yasa sai annabi ya layin a kusa da wannan dogon layi, sai ce kuma kowane layi, kowace hanya da ka gani nan, akwai wani shedani yana kira zuwa gare ta. Sai ga wannan ya ce ɗan ƙur'aniyun ne, kuma yana kira zuwa gare shi. Sai ga wannan ya ce shi sufi ne, yana kira zuwa ga tasawuf. Sai ga wannan shi'i ne, shi yana kira zuwa ga shi'a. Sai kuma kowa yana danganta kansa ga addinin musulunci, kusa yake da addinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi musu wannan bayani, in ji Abdullahi dan Mas'ud, sai ya ce: "Wa inna hadha sirati mustaqiman." Wannan shine hanya ta miƙaƙƙiya, in ji Allah, kuma ita ce hanyar manzon Allah miƙaƙƙiya. Fattabi'uhu, ku bi koyarwar manzon Allah. Wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi a gefe waɗanda ba annabi ne ya koyar da ku ba. In kun yi haka, hakan sai ya raba ku da addinin Allah. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan shine hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyar Allah da manzon Allah ya zo da ita. Annabi bai bar komai ba wanda yake wato ainihin zai kusantar da musulmi zuwa ga Allah face sai da ya masa bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani abu ba wanda zai iya cutar da musulmi face a addininsa da duniyarsa, face sai da annabi ya mar bayani, ya mar kashedi, ya faɗakar da shi, ya gaya mar ya kiyayi wannan abu. Saboda haka babu abin da ya mana saura mu masu da'awar musulunci, masu da'awar imani da Allah da manzon Allah, face mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bar duk wani abu da ake kirkira da sunan addini kuma a ce addini ne, mu dawo gurin manzon Allah. Alkhairi baki ɗayansa yana cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharri, duk inda sharri ike a cikin addini, yana tattare da bid'a. Bid'a ita take dakon sharri ta kawo cikin Allah. Bid'a ita ce ta lalata addinin Kiristoci. Ba daban bid'a ba, da gaba ɗaya Kiristoci sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da Kiristoci suka riƙa shigo da bid'a a cikin addininsu, kuma babu al'amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar a cikinsu, ba sa wa junansu inkari. Kowane fasto, kowace coci, kowane ɗan iska yayyo kwashe-kwashe ya shigo da shi cikin addininsu, ba za su ce mar a'a, wannan ba addininmu ba ne, ba ita ce koyarwa Annabi Isa ba. Sai a yi shiru har abin ya zama addini. Sai aka ringa kore koyarwar Annabi Isa ma, ana kawo sababbin abubuwa. Kuma Allah bai yi alkawarin kare Attaura da Injila yadda ya alkawari akan Ƙur'ani ba. Sai ya zamana yanzu ma addinin more than 70% na littafinsu kira ne da ƙage da ƙarya. To mu ma musulmi da za mu kyala bid'a, ba ma inkarin ta, mu zuba ido, ba daban Allah ya yi alkawarin kare addinin ba, da addinin zai koma irin na Kiristoci ne. Ka zo ka tarar da Ƙur'anin Kano daban, na Sokoto daban, Ƙur'anin China daban, na Indiya daban. Amma daga cikin abin da hatta maƙiya addinin Allah suke yaba wa musulunci, za ka ji sun ce su fa littafinsu ɗaya ne dal. Wanda yake China shi ne yake South Africa, wanda yake Rasha shi ne yake America, wanda yake America shi za ka samu a Ingila. Ina jin wani arni ya ce ai su musulmi ba zai yi ka lalata musu addininsu ba. Saukace ya ce saboda su fa littafinsu suna haddace shi ne da kuma yaren da aka saukar da shi. Suka ce limami, imami, jagora fa a cikinsu zai zo yana karanta musu littafin a masallaci, amma yana canja wani harafi, ice sai ka ga wajen mutum 50 sun ce mar ba haka ba ne ba. Na ce dama ina gurin in gaya mar ba ma harafin ba, ko harafin yana nan sai ya karanta shi ba yanda ake karanta shi ba. Bismillah sai ya karanta basmallah, ya ba'un ɗin dai ya faɗa, amma sai ya ɗauke jarran nan daga ƙasa ya jefa ta sama. Sai mu ce mar ba haka ba ne. Ka kalli ka kazan akwai wanda ana inkarin bid'a, ana wa 'yan bid'a tsawa, ana cewa ku bi manzan Allah, sai ga wai ku kun fiye magana akan bid'a. Illar bid'a, ba wani abu da ya kai bid'a matsala a addinin Allah. Ta fi kisan kai, ta fi luwaɗi, ta fi zina, ta fi sata barna a addinin Allah. Za ka gane haka idan ka duba abin da Imamu Malik ya faɗa. Ice duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a, ya ce wanda ya aikata ta zai samu lada da kaza, ice wannan yana nufin Annabi ya ha'inci Allah ke. Kai ka san mutum ya ce Annabi ya ha'inci Allah, gara mazinaci da shi, gara ɗan luwaɗi da shi, gara Bello Turji da shi. Wanda fa yake ƙirƙiro abu fa ba Annabi ne ya koyar ba, ba Allah ne ya ce ayi ba, kamar fa ya hau kan kujerar Allah ne, shi ma yana shar'anta shari'a kamar yadda Allah yake cewa kaza halal, kaza haram. Shi ma yanzu ya hau kan kujerar Allah yana cewa kaza addini ne, kaza ba addini ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa am lahum shuraka'u, ko suna da waɗansu ababen bauta ne, shara'u lahum min addini, wanda suke shar'anta musu wani abu da sunan addini, ma lam ya'zan bihillah, wanda ba Allah ne ya yi a wannan zamani, 21st century digital era, lokacin social media, ba zai ɓoye masa ba ɓarnar bid'a da 'yan bid'a. Ta kai ta kawo, ba iya ƙirƙirar ba, za a ƙirƙiri abin da Allah bai a izini ba, Annabi bai san shi ba, a ce kuma wannan abin ya fi na Allah. Kwanan nan tun ana faɗa a baya suna cewa sharri ake musu, tun ana faɗa suna cewa ƙarya ne, ya zamana yanzu zuwa suke su kafa wa kansu kyamara su faɗa cewa wanda ya karanta Salatul Fatihi guda ɗaya tal ya fi wanda ya sauke Ƙur'ani lada sau 6,000. Wannan Salatul Fatihi ba Annabi bai san shi ba.
Babu wani sahabi daga cikin sahabbai da ya san shi, ba wani tabi'i da ya san shi, tabi'u tabi'i na su ma kai ta biyo su, kai ta biyo su. Wanda fa ya ƙirƙiro abin an haife shi ne bayan Annabi ya yi hijira da shekara 1150, bayan sahabban Annabi sun ƙare da sama da shekara 1000 aka haifi wanda ya ƙirƙiri Salatul Fati. Amma wai wanda ya yi ta guda ɗaya daidai yake da wanda ya sauke Ƙur'ani sau 6,000. Ya ku alarammomi, ɓata wa kanku lokaci kuke wai kawai ku yi ta karanta Salatul Fati. Ya ku musulmi da kuke haddar Ƙur'ani, ɓata wa kanku lokaci kuke wai ku daina haddar Ƙur'ani kawai ku ringa karanta Salatul Fati. Bayin Allah, barnar tana da yawa. Kun ga Salatul Ibrahimiyya da aka tambayi manzon Allah, suka ce mun san yadda muke ma sallama, wai ya za mu ma salati? Shi da kansa duk ƙwarewarsa a larabci da hikimar da Allah ya bashi bai iya ƙirƙirar musu salati ba, sai ya shiru. Sai zuwa wani lokaci an yi masa wahayi, sai ya kirawo su, sai ya ce ga yanda za ku yi salati: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshe. To ko wannan salati da aka yi wa Annabi wahayi, annabin ya karantar da bakinsa, bai kai Ƙur'ani ba, ballantana ya fi shi. To kuma yau ga wani daga baya ya ƙirƙiro wani abu, ɗan wata mata ya ƙirƙiro wani abu wai da in ka karanta shi ɗan ƙit guntu, bai fi layi ɗaya ko ɗaya da rabi ba, wai ya fi saukar Ƙur'ani sau 6,000. Shi fa maganar wani ka ce daidai ma take da maganar Allah, wannan shirka ne, ridda ne, fita ne daga addinin Allah, daidaita Allah ne da wannan mutum. Ballantana ka ce ta fita sau 6,000, kuma kai maganar taka guda ɗaya, shi kuma maganar Allah Ƙur'ani gaba ɗaya duk bayanai da Allah ya labarin Samudawa da Adawa da labarin su Fir'auna da gwagwarmayar su Annabi Ibrahim da Musa da Isa da duk da hukun ayatul ahkami du da ayoyi na aƙida du gaba ɗaya, wannan bayanin wai bai kai wannan guntun ƙit ɗin maganar ba, ita ta fi shi sau 6,000. Wannan yana fito ma da ɓatar bid'a da 'yan bid'a. Abin da yake wajibi a kanmu, ya ku bayin Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bar duk abin da wani zai ƙirƙiro mana. Sai dai shaiɗanun mutane da aljanu sun ƙi, sun dage, sun doge, dole sai sun yi ƙirƙira a cikin addinin Allah, kuma suna ganin abin da suka yi abu ne mai kyawu, kuma su ƙanƙame wannan bid'o'i nasu, su ringa kiran mutane zuwa gare ta, suna kwaɗaitar da su zuwa su aikata wannan bid'a. Ku yi haƙuri ya ku Ahlus sunna, ku tabbata akan addinin Allah, ku yi wa manzon Allah da'a. Wannan fage ne na jarraba. Allah zai jarrabe ku da 'yan bid'a, ya ga za ku ja baki ku yi shiru. Allah zai jarrabe ku da mabarnata, ya ga za ku yi al'amru bil ma'ruf ko za ku ja bakin ku ku yi shiru, ya haɗa ku gaba ɗaya ya darkake ku. Allah ice walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Allah Ubangijinka ya so da ba su aikata ba. Fazarhum wa ma yaftarun, ku ƙyale su da abin da suke kirkira na ƙarya, ku dai ku rayu akan koyarwar manzon Allah. Allah ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyayi kansu, inji Allah, ina ja musu kunni, su kiyayi kansu waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah, an tusibahum fitina, fitina fa za ta same su, fitina kala kala, fitina ta saɓani, fitina ta rigima a tsakani, fitina ta wane tsinewa wane, fitina ta wane ya ɗau makami ya afkawa wane. Yanzu ba daban bid'a ba, ya za ni na tsinewa ɗan bid'a, ɗan bid'a ya ringa tsine mu? Idan ni na yadda in bi manzon Allah, shi ma ya yadda mu bi manzon Allah, sai dai ka gan mu muna tafawa akan hanyar manzon Allah. Amma lokacin da aka bi bid'a, wancan ya can, wancan ya can, ni kuma na ce Annabi kadai, to gaba ɗaya zan musu hujumi na darkake su, su ma gaba ɗaya za su yi min hujumi. Kaga fitina ta faru.
Rarrabuwar kai ta faru a tsakanin musulmi. Idan kuma rabuwar kai ta faru a tsakanin musulmi kuma, shikenan sai ya zama ba mu da wani ƙarfi. Dama Allah ya ce kada ku bari ku rarraba, kar ku rarraba. In kuka yi haka, fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai ya zama kun taɓe, ƙarfinku ya tafi. Waɗanda su waɗanda ba ku ba sai su zo su ci mutuncinku, babu abin da za ku iya yi. Yanzu wani arni zai iya zuwa ya cutar da ni, wani kawai ya kalle ni ya ce rabar ɗan izala ne, ku ƙyale shi. Ni ma wani arne zai iya zuwa zai cutar da shi, ce rabar shi, ɗan iska, ɗan faira ne fa, ina ruwana da shi. Wani arne zai iya zuwa ya cutar da wani, ce rabar da shi, ɗan shi'a ne, gara haka. Amma da a ce duk mun yadda mun bi manzon Allah, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, in aka taɓa ɗaya a cikin mu, duk mu aka taɓa. Da Allah ya kake gani? Ya kake gani? Kuma kai ba zai taɓa haɗuwa ba in ba a bi manzon Allah. In dai wani za a bi, to ba za a haɗu, kai ba zai haɗu ba. Saboda me? Malaminka yana da ra'ayi, malamina yana da ra'ayi, ni ma ina da ra'ayi, kai ma kana da ra'ayi. In dai ra'ayin wani za a bi, kowa yana da ra'ayi, to ba za a taɓa haɗuwa ba. Amma in kai jifa da ra'ayinka, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, in ji Qur'ani. Idan kuka yi saɓani a cikin wani abu, kai ya rarraba, to kowa ya watsi da ra'ayinsa, abu Allah, abu manzan Allah. A nan ne kai yake haɗuwa. Duk wanda zai da'awar kai ya haɗu ba ta wannan layin ba, mashirmaci ne, dolo ne, tinkiyar layinsu da mai ita baya kula da ita take kwana a waje ta fi shi nutsuwa da hankali. Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyayi kansu wanda suke saba wa umarnin manzon Allah, an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Haka azaba mai raɗaɗi tun a duniya za ta riski irin waɗannan masu saba manzon Allah. Ku sani ya ku bayin Allah masu girma, babu wani abu mai kyau a cikin bid'a. Bid'a gabaki ɗayanta ba wani abu mai kyau a cikinta, gaba ɗayan bid'a ɓata ce. Mu nisance ta cikin abin da Allah ya shar'anta mana, manzon Allah ya shar'anta mana, a cikin nan ne alkhairi yake. Alkhairinmu yana cikin nan, cikakken alkhairi yana cikin koyarwar manzon Allah. Wanda yake neman alkhairi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar bid'o'i da ake kirkirowa. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, in ji Allah. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, sai ce wa ma nahakum anhu, duk abin da kuma annabi ya hana ku, fantahu, ku hannu. Allah ya ce wattaqullaha innallaha shadidul iqab, ku kiyaye Allah fa, Allah yana da tsananin azaba. To yanzu tambayar shi ne, annabi ya hana bid'a? Allah dai ya ce abin da annabi ya zo mana da shi mai riko da shi, abin da ya hana mu mu hannu. To annabi ya hana bid'a. Mu tafi cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu anha, tace annabi yana cewa man ahdasa fi amrina, duk wanda ya kirkire wani fararren lamari a cikin wannan addinin, ita ce bid'a, ice ma laysa minhu, abin da baya cikin addinin, ba ni na koyar da su ku ba, fa huwa raddun, abin juyarwa ne, Allah ba zai karɓa ba. A hadisin Irbad bin Sariya ice kullu bid'atin dalala, duk bid'a bata ce, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa abin da ake kirkira sabanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam izo da shi, abin da aka rawaiso shi ta hanya ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ya sanya wannan ɗin a matsayin wannan abu da ya kirkira ya kalle shi a matsayin addini, wannan shine bid'a. Ya ku bayin Allah masu girma, ita bid'a fa tana fusata Allah ne subhanahu wata'ala. Sunna, bin manzon Allah, shine abin da Allah madaukakin sarki yake so. Daga cikin misalai na bid'a akwai biki da ake yi na Zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Birthday da ake wa annabi a cikin watan Rabi'ul Awwal, wannan bid'a ne, annabi bai koyar ba, sahabban manzon Allah ba su san shi ba, tabi'ai ma ba su san shi ba, haka kawai wasu suka kirkiro, 'yan Shi'a al-Fatimiyya suka kirkiro a cikin wannan addini, sufaye suka yi dakonsa suka kawo wa al'umma. Annabi ya rayu shekara 23, kai karewa ma ba a da wani hadisi sahihi sarihi da yake nuna an haifi annabi ne a watan Rabi'ul Awwal. Da kuwa annabi ya koyar da ayimar birthday a wannan watan, dole ne a shekara 23 nan ko sau ɗaya a rawaito ya yi shi da sahabbansa, kuma dole ne a san wai ma a wani wata aka haife shi ne. Sannan kuma kiki kaka ɗin, malaman tarihi sun tabbatar a Rabi'ul Awwal aka haife shi, kuma sun tabbatar a Rabi'ul Awwal ya rasu. Yanzu idan rasuwar annabi da haihuwar annabi suka haɗu a lokaci guda, idan da da hankali ake addini, wanne za ka zaɓa? Takaicin rabuwa da shi ko kuma murnar haihuwarsa? Haihuwarsa dama dole a haife shi, tunda Allah ya rubuta a allon ƙudura. Da kuwa bai mutu ba, da watakila yanzu muna tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Me ya mana illa? Kwanaki da aka rubuta mar, Muhammadu za ka mutu ne ranar Litinin kaza ga watan kaza shekara ta kaza. Wannan ne ya datse ba mu gamu da shi ba. To idan lokacin ya kewayo, da a ce da hankali ake addini, takaici zami na ga lokacin da ya datse mu da manzon Allah ba mu gamu da shi ba, ko kuma biki za a yi ta munna? To Allah, annabi bai koya takaici ba kuma bai koya munna ba, saboda haka kowanne bid'a ne, bata ne, ba koyarwar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Allah nake roƙo ishiryar da mu, ya datar da mu cikin yi wa Allah da'a da manzon Allah da'a. Allah ya nuna mana gaskiya, ya nutsar da zuciyarmu wajen bin gaskiya ɗin. Allah ya rayar da mu akan gaskiya, ya karɓe mu muna kan gaskiya. Allah ya tashe mu a cikin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mabiya wani abu daban ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.